Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muka sa masa suna Ɗan Adam. Shiri ne da muka ƙirƙire shi domin nishaɗin kanku da kanku da kuma faɗakarwa daga bakin ku. Wanda za ku riƙa turo da labari, walau ƙirƙirarren labari walau kuma wanda ya faru da ku a gaske, domin nishaɗantarwa ko kuma domin faɗakarwa. To idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke karanta muku labarin Abdulsamad wanda yake ba mu labarin yadda suka yi da Ummi Rijiyar Lemo. Mun tsaya inda Abdulsamad yake ba mu labari kamar haka. Sai da ta kai ta kawo Ummi ina yi mata biyayya, ma'ana sai da Ummi ta kai matsayin da take gindaya man sharuɗa. Umarninta kaɗai nake bi, ta ce min yi in yi, ta kuma hana ni in hannu. Wata rana sai muka yi magana da Ummi sosai, na nuna mata ina buƙatar mu haɗu da ita tunda har ta gagara bani hotonta. A wannan lokaci sai Ummi ta ce min na shirya na je na same ta a babban giji. Mai saurare, kada fa ka manta, ita wannan babban gijin ba ita ce asalin unguwar su Ummi ba, wata unguwa ta tura ni daban. Na yi wanka na shirya, Ummi ta tura ni babban giji. Bayan na tafi babban giji, Ummi ta kashe wayarta. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. To bayan Ummi ta sa ni na shirya na tafi babban giji, na je na kira wayarta ban same ta ba. Haka na juyo na dawo gida jikina babu ƙwari. To bayan na dawo gida sai na sake gwada kiran wayar Ummi, yayin da na yi sa'a na sami wayar tata a kunne. Bayan Ummi ta ɗaga kirana, na shigar da ƙorafina. Na nuna mata alamun sam gaskiya ban ji daɗin abin da ta yi min ba. Ta sa ni na shirya na je guri kuma gashi na sami wayar ta a kashe. Ummi sam ta ƙi yarda da cewa wayar ta ta kashe. Ta nuna min cewa alamun matsala kawai dai irin ta waya ce, amma ita bata kashe wayarta ba. Haka Ummi ta tsara ni ta kuma kifar da ni na haƙura. Abu na gaba da ya sake shiga tsakanina ni da Ummi shine lokacin da ta shaida min cewa za ta je can gidan 'yan uwansu a Gado da Masu. Ta yi min alkawarin na je Gado da Masu domin mu haɗu da ita. Haka muka sake yin wani alkawari ni da Ummi. Na kama hanya na tafi ya zuwa Gado da Masu. Ko da na je na sake kiran wayarta, sai na sake tarar da lambar wayar a rufe. Abin ya so ya ƙona min rai, amma haka dai na daure na dawo ban yi fushi ba. Bayan na dawo na sake samunta kamar dai yadda ya faru a baya, haka na sake yi mata ƙorafi. Ummi ta nuna min cewa na yi haƙuri. A wannan karan ta ɗan shiga wani bizi ne da ya sa bata ma san wayar ta ɗauke ba. Ban yi fushi ba, kamar yadda na gaya maka cewa yadda na kamu da soyayyar Ummi abin ya wuce misali, haka na haƙura. Ummi ta sake min alƙawari a karo na uku ba tare da na tuna abin da ya faru a baya ba. Yayin da Ummi ta cilla ni ya zuwa Rijiyar Lemo. Lokacin da na tafi Rijiyar Lemo har sai da na je dab da masallacin Kandahar, na tabbatar da duk wanda yake shigowa garin Kano ko kuma yake zaune a cikin garin Kano a Najeriya, to ya san ina ne masallacin Kandahar wanda yake a cikin unguwar Rijiyar Lemo. Tafiya dai ta riga ta gama ƙarewa. Na sake kiran Ummi ina sanya ran za mu haɗu da ita, kawai sai na ji wayarta a kashe. To fa a wannan karan ne abin ya soma canjawa. Mai saurare, a wannan karan na shiga matsananciyar damuwa da rashin samun wayar Ummi a kunne. To fa daga wannan ne kawai sai na dawo gida. Na zauna na yi tunani sosai a cikin ƙwaƙwalwata tare da tunanin to fa ya kamata na nemo wa kaina mafita da irin wannan soyayyar ta waya, musamman ma ita inda ta ɗauki al'amarin. Domin na riga na lura idan za mu shekara 1000 da ni da Ummi a haka, to fa a haka za mu ci gaba da zama. Domin ita a yanda ta ɗauki al'amarin iya soyayyar waya kawai ta ɗauka. To amma kuma babban abin mamaki shine Ummi ta riga ta gama sabawa da ni, domin irin al'amuran da take min, idan zan yi mata adalci, tabbas tana bani kulawa kamar yadda na faɗa a baya. Ba don komai na ce maka Ummi ta saba da ni ba, sai don wani dalili guda biyu zuwa uku da zan baka. Duk irin wannan gwamurzin da ake yi da wannan kai kawon da kuma kai ruwa rana da ake yi, hakan bai sanya Ummi ta watsar da ni ba. Idan zan mata adalci wajen bani kulawa, musamman idan bana gari, takan kira ni ta ji a naje garin. Tana kuma kirana ta ji yaushe zan dawo, sannan kuma tana kirana ta ji lafiyata. Wannan dalilai suka sa na tabbatar da cewa Ummi ta damu da ni sosai kuma ta saba da ni.
Domin irin wannan kulawa dai da nake baka labari, to ni Ummi ninkin ba ninkin take bani. Wannan abin ke ƙara damalmala min ƙwaƙwalwata, nakan gane cewa Ummi tana sona. Amma kuma idan na tuna me yasa take kashe wayarta, sai na ga tamkar ba ta sona ne. Wannan dalili yasa dole na tattara tunanina guri guda tare da tambayar kaina. Shin wane ne ni? Menene matsayina a gurin Ummi? Me yasa take yi min abin da take yi? Bayan kammala dukkanin wannan tunane-tunane, sai na sake yin wani dogon tunani tare da yanke shawarar haɗa ƙafa da wani abokina Sadiq, wanda yake zaune a Nasir Ahali Kwatas da yake Rijiyar Lemo, kan mu haɗa ƙafa da shi wajen mu nemo Ummi. Amma da yake Ummi tana da mugun wayo, abin ya zo ya ci tura, ba mu sami damar ganinta ba. Mun buga, mun kaɗa, mun raya, amma ina, haƙar mu ta ƙi cimma ruwa. To tunda abin ya zamo haka, sai na koma na sake sabon tunani. Ina zaune cike da nazarin abin da ya kamata na yi. Kwatsam sai wani sabon tunani ya zo min, na ce, me zai hana na yi bakance tunda matsalar nan ta fara girma, kuma abin na ci gaba da damuna a cikin zuciyata, kada ya zamo min wata matsala ta daban. Tunanin da na yi na bakance shine abin da na ɗauka a matsayin shawarata ta ƙarshe, inda na yi bakance a matsayina na musulmi. Na yi sallah tare da roƙon Ubangijina, na kuma yi alƙawari. Idan har Allah ya sa na ga Ummi, ita ce ta yarda a karan kanta, a raɗin kanta, to na yi wa kaina alƙawari kuma na yi wa Ubangijina alƙawarin zan auri Ummi ko gurguwa take ko makauniya ko kuma kuturwa ko maya take. Amma idan har ni ne a ƙoƙarin kaina na lalubo Ummi a karan kaina, to haƙiƙa na yi alƙawarin cewa ko da ita ce sarauniyar kyau ta duniya, to na haƙura da maganar aurenta, ba zan aure ta ba. Mai saurare, wannan ne bakancen da na yi a kan matsala ta ni da Ummi. Shi dai wannan bakance da na yi ban yi wa kowa maganarsa ba, ita kanta ma ban gaya mata ba. Haka dai na yi ta bibiyar Ummi, ina so na ga yadda zan yi na same ta. Ana nan ana nan kwatsam, ni dai mutum ne ma'abocin aje lambobi. Wata rana Ummi ta yi tafiya, sai ta je gidan 'yan uwanta a wani gari, ban san kowane gari ba ne. Amma a wannan tafiya da ta yi sai wayarta ta ɗauke, kuma Ummi tana son ta yi magana da ni. Sai ta karɓi wayar wani ƙaninta, ta sanya namba ta da yake ta hardace nambar, ta kira ni, muka yi magana da ita kai tsaye. Ni kuwa bayan mun gama magana, sai na saving ɗin wannan namba tare da sanya mata suna a kanta da wani alama, wadda alamar ke nuna cewa Ummi ta taɓa yi min magana da wannan lambar. To wata rana an ɗauki lokaci mai tsawo. Ana nan ana nan sai na binciko wannan lamba da Ummi ta taɓa kirana da ita. Na bincika lambar ne ta cikin shafina na WhatsApp. Kwatsam sai na ga hoton wani yaro a jiki wanda yake ƙaninta ne irin na family haka. Sai na tunanin yi wa yaron magana, amma kafin haka sai na canja hotona na DP. Na sanya hoton wata ƙawata 'yar caranci, Hafsat. Sai na fara magana da yaron. Na fara magana da shi a matsayin mace ce take magana da shi da wannan account ɗin. Gashi kuma Hafsat Allah ya yi mata kyau, ga ta da sura. Cikin wani ƙanƙanin lokaci sai wannan yaron duk ya bi ya rikice.
Musa kai rana.
Ganin cewa ya rikirkice, na ce to alhamdulillahi, wannan ya zo hannu. Yaron ya bi ya kiɗime tare da faɗin yana buƙatar ya yi abota da ni, da Allah na ƙara masa hotuna. To kasancewar ina da hotunan Hafsat sosai a cikin wayata, haka na tura masa hotunan Hafsat. Haka muka ci gaba da abota da shi wannan yaro har muka ɗauki lokaci mai tsawo. Sosai yaron ya saba da ni. Sai nake ce masa, wai kuwa da Allah ina Ummi, ka san ta? Sai ke nuna min cewa ai Ummi yayarsa ce. Na ce ayya, ƙawata ce sosai. Amma yanzu na yi rashin memory card ɗina na wayata ya faɗi, don Allah ka tura min hotunan Ummi. Yaron nan ya turo min hotunan Ummi guda biyu. Bayan wannan yaro ya turo min hotunan Ummi Rijiyar Lemo guda biyu, domin na ƙara tabbatarwa sai na turawa ƙawarta, wato Ummi Amatullah. Na ce mata wannan Ummi ce? Ta ce min eh, ƙwarai kuwa wannan Ummi ce. To ba mai saurare, kaga tun anan maganar bakance ni na yi firi, domin ni ne na yi duk yadda na yi don na haɗu da ita ko na sami hotonta. To daga nan kuma daga baya sai na yi mata magana, nake ce mata to ke ni na sami hotonki. Bayan na sanar da ita a wannan lokaci cewa na sami hotonta, Na tura mata hoton. Wannan dalili yasa ita ma ta ƙara min wasu hotunan nata a lokacin da bana buƙata. A lokacin ne nake yi mata magana, na ce mata, "Ummi, ban san dalilin ki ba, ban san me yasa kika yi min abin da kika yi min ba. Amma dai na tabbata cewa ke mace ce kuma kina da siffa mai kyau tare da sura. Ba ki da wata siffa wadda za a ce kina ɓoye kanki saboda ita. Ni kaina ban san dalilin da yasa kika wahal da ni akan dan na ce ina son ki kuma ina son hotonki ba. Ke kanki ba lallai idan kina da hujjar da ta sa kika ɓoye kanki ba, kawai dai kin yi ne don ki wahalar da ni." Mai saurare, a nan fa ake yin ta gaba kura baya siyaƙi. Gashi kuma na riga na yi bakance, ga kuma Ummi na ga ta yi min. A lokacin har nake ce da Ummi, haƙiƙa kin zamto cikakkiyar mace wadda duk wani namiji zai so ya aure ki. To amma kuma sai a lokacin na shaida mata matsala ta ta bakancen da na yi. A wannan lokaci Ummi ta yi ƙoƙarin cewa mu daidaita. Domin a wannan lokacin Ummi har take nuna min cewa na yi istighfari. Na ce mata sam ba zan yi ba, ba zan kuma karya wannan alƙawari ba, ina jin kunyar Allah mahaliccina. Ban san dalilin da yasa ya yi haka ba, don haka mu haƙura kawai. Ba zan taɓa iya karya wannan alƙawarin da na ɗauka ba. Don haka dole dai a ƙarshe muka haƙura. Ummi tana kirana a duk lokacin da ta tuna da ni, ko ɗazuma ta kira ni. Ni ma ina kiranta amma ba sosai ba, dalili kuwa saboda ina da miki a zuciyata. Har yanzu ban kai ga zuwa gidan su Ummi ba, amma dai ta bani adireshin ta. Mai saurare, ka ji yadda muka kasance tsakanina da Ummi Rijiyar Lemo. Wane darasi muka ɗauka a cikin wannan labarin na Ummi Rijiyar Lemo tare da Abdulsamad A. Sale? Kada ku manta, masu turo mana labari za su iya turo nasu labarin akan lambar waya ta WhatsApp kamar haka: 08079615121. Waɗanda suke wajen Najeriya sai sun saka +234. Artist da waƙarka ta shirin Ɗan Adam Bai Gane Ba. Wannan shiri na Algaita Media muna fatan zai sami karɓuwa a gurin ku.